أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Ina wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. A yau insha Allahu zan yi bayani akan magani na basir wanda yake mai tsiro ko mai fitar baya ko mai fitar da ƙuraje a dubura ko mai tsatsaga dubura ko wanda yake sa ba haya da ƙyar, mutum ya riƙa ba haya da tauri. In kai ba hayan za ka ga duburarka ta tsatsage, ko wanda yake ba haya da jini, ko wanda yake fama da matsala ta cushewar ciki. To insha Allahu idan mutum ya haɗa waɗannan magunguna da za mu bayar, ya yi amfani da shi, in Allah ya yarda zai samu waraka kuma zai samu biyan buƙata. Abin da za ka buƙata shi ne za a nemo sabara. In aka nemo sabara za a daka ta sosai, sannan a tankaɗe ta. Bayan an tankaɗe, za a riƙa ɗiban rabin ƙaramin cokali, teaspoon, to rabinsa. Yawwa, kar mutum ya je ya overdose. Ka san wani aka ce amfani da magani adadi kaza sai ya ce ai jininsa yana da ƙarfi, kawai bara ya yi doubling, kawai bara ya ninka adadin. A'a, to in aka baka magani aka ce kaza, kawai kazan nan shi za ka yi. Yawwa, to za a ɗebi rabin ƙaramin cokali, sai a riƙa samun nono ko madara ta shanu haka, ko kunu ko koko, kamar rabin kofi, sai a zuba wannan rabin teaspoon a juya a sha. So ɗaya za a riƙa sha kullum. Za ka iya sha ko da safe bayan ka karya ko da yamma, amma so ɗaya a rana kuma rabin teaspoon za a yi tsawon sati ɗaya ana yi. Sannan ga wanda basir ɗin ya yi fitar baya ko ya yi tsiro ko yake tsatsaga ma dubura ko ya fitar ma da ƙananan ƙuraje, garin sabara kamar cokali 3, sai garin sassaƙen ƙirya shi kuma cokali 2.
Sai ka nemo
Za ka same su duk a wajen masu magani na gargajiya. In aka nemo za a haɗe waje ɗaya, sai a riƙa ɗiban babban cokali, a kawo ruwa kamar kwanon sha guda biyu haka, sai a haɗa, sai a dafa shi, ba sai ya tafasa sosai ba, in dai ya yi zafi haka za a sauke, sai a zuba a cikin wani ɗan baho haka ko dai wani abu wanda mutum zai iya shiga ya zauna. Za a riƙa zama a ciki tsawon minti 15 kullum. Shi ma sau ɗaya za a riƙa yi. Za ka iya yi da safe ko da yamma ko da daddare. Tsawon minti 15 za ka shiga ka zauna a ciki. Shi ma za a yi na tsawon sati ɗaya. Ana shan wancan sannan ana shiga wannan.
To da ikon
Allah idan mutum ya yi wannan hanya ɓangaren basir, in Allah ya yarda zai samu waraka kuma Allah zai yaye masa wannan abu. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya, ya ƙare mu da lafiya, sannan ya ba mu ikon bautarsa da lafiyan da ya ara mana. Yan uwa, kar a manta a yi like idan an amfana, ku yi subscribe na wannan tasha tamu mai albarka, ku danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora su.
Sannan a
Tura zuwa 'yan uwa da abokan arziki domin su amfana baki ɗaya. Wanda yake da tambaya zai iya ajiye mana ta akwatin aje saƙonni. Sannan masu son shiga group namu, akwai link a description so that you can check it. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.